Ba ranar da za mu karyata su, amma dole mu ba su tawilin da za su tafi da ma'anar Alkur'ani. Dole mu ba su tawili. Don haka 'yan tatsi ne da suke hujumi wa hadisi, bala'i suka faɗa ciki. Muna fata Allah ya ceto su. To yanzu rigimar da ake yi shine maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shigowa wajen Ummu Haram, wata mata ne. Wai annabi yakan zauna ta cire masa kwarkwata a kai. Hankalin mutane na duniya ya tashi. Ana ce banda kafiri ba wanda zai yi wannan. Yanzu kana son ka ce annabi kazami ne? Yanzu kana son ka ce annabi kaza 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 ne? Wato jama'a, mu yi adalci. Shi wannan hadisi kana iya masa tawili, amma kaka karyata, amma fa yana nan a Buhari kuma yana nan a Muslim. Abin da nake so in faɗa maka ka gane shi, zamaninmu na yau wallahi tallahi ba ɗaya ba ne da zamanin manzon Allah. Duk wanda ya kai shekara 70 a masallacin nan ko 60, tunda ni ban kai 60 ba, amma na san da wannan. Don Allah ya san kwarkwata ko bai san kwarkwata ba? Da ana cire kwarkwata a gashin mutane ko ba a cirewa? Ana cirewa? To idan nan da shekara 50 a baya ana cire kwarkwata a gashin mutum, to me kake nufi da shekara 1400 a baya kuma? Saboda haka yanayin lokacin ne, ruwan da za ka yi wanka ma a zamanin annabi, in ka yi ƙoƙari duk sati ka yi wanka sau ɗaya, ka yi namijin ƙoƙari. Duk sati ka yi wanka sau ɗaya, ka yi namijin ƙoƙari. Yanzu kuwa in dai mutum yana da ƙoƙari, yana da kwazo, a rana ɗaya sai ya wanka sau biyu. Ruwan wanka yanzu matsala ce? Ɗaya. Sannan na biyu, wanda Allah ya bashi iko ya tafi ƙasar Saudiya, ya san ƙasar zafi ne. Ba wuya kayi gumi. Ko yanzu da ake da AC, idan ka fita daga ɗaki ko da ka fita daga masallaci ka fita bakin hanya, inda yake hanya ce kawai, in ka ji rana maza za ka nemi inda za ka gudu ka fake. To idan mutum yana cikin zafi, sannan kuma ga gumi kuma ga ƙura a jikinsa, jikinsa ya yi datti ba wanka, to abin da za su dunkule tsakanin dattin jiki da gumi su haifar da samuwan kwarkwata ba wani abu ne. Saboda haka cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ana cire masa kwarkwata ba kaskanci ga annabi ba ne. Yanayin wannan lokacin ne, ba kuma kazanta ba ce. Yanayin wannan lokacin ne. In dai shekara 50 a baya da muke da famfo, shekara 50 a baya da ake filastan ɗaki kafin a kwanta, shekara 50 a baya da ake da fanka, shekara 50 a baya da ake da wutar lantarki, amma an yi fama da kwarkwata a wasu garuruwa. To in aka ce maka shekara 1400 an yi fama da kwarkwata, bai kamata abin ya dame ka ba. Sai dai baka da adalci. Na biyu, wannan matar da ake cewa yana zuwa gidanta, Ummu Haram ce fa. Kun san wace ce ita? Ita khala din manzon Allah ne. Ita khala din manzon Allah ne. Me ake nufi da khala? ‘Yar uwan iyayen annabi ce, kanwan mahaifi ko mahaifiya. Yanzu duk matsayin da ka kai, idan akwai kanwan mahaifiyarka a gari, ba ka iya zuwa gidanta? Wai sai suka ce me yasa yake zuwa yake keɓantuwa da ita? To dan ƴar uwarsa ce, shi me yasa da zumunta ne. Me yasa za ka yi wannan mummunan fasara? Ƴar uwar manzon Allah ce. Dan haka ko shugaban kasa kake da ba kama da tsarin addini, in ka san abin da kake, in kana da ƴar uwa kana iya shiga gidanta, balle annabin duniya wanda aka gina shi akan sada zumunta. Kuma idan ka je gaban kanwan mahaifiyarka, ai ka je gaban uwa. Haka ne? Idan ka je gaban kanwan mahaifinka, ai ka je gaban goggo ko? To dan Allah, idan ka je ka zauna a gaban mahaifiyarka ka ci abinci, me laifi? Dan ka je ka yi bacci a ɗakin goggonka, me laifi? Dan goggonka ta shafa kanka a matsayinta na uwarka ko kanwan uwa ko kanwan uba, me laifi? To dan haka wannan tawili da su Abdul Jabbar da ire-iren su suke, wai za su ce wai Triumph, Shaibu Triumph yayi kuskure, san zuciya ne. Kuma ai kuskure shine ya karanta a cikin Buhari. To ku ce ya nuna, in ƙarya ne sai ku ce to babu a Buhari, ai ba shi kaɗai karanta Buhari ba. Amma idan ya tabbata yana cikin Buhari, to in za ku yi hukunci ba wa Triumph za ku yi hukunci ba, ku yi hukunci akan Buhari, ku ce musulman duniya su bar Buhari dan mu san ku ƴan tatsine ne. Saboda haka batun taɓa shi akan wannan, ko gwamnatin jihar Kano ko wasu al'umma a jihar Kano, kar ma su fara, dan wallahi Allah zai kunyata su. Kuma za a zuba ido ne mutum dan ya karanta hadisin annabi a cikin mutuncinsa? Kuna ganin haka kawai za mu sa ido? Waɗanda suke cewa wai an taɓa janibin annabi fa, su ne kuma suke cewa suna da abin da ya fi abin da aka ba wa annabin Sau 6,000 shine Salatul Fati, ko ba su da shi? Sun ce Salatul Fati in ka karanta shi sau ɗaya yana daidai da ka sauke Alkur'ani sau 6,000. To ko sai su ce maka, a mu ba mu ce yafi ba. To mun ji ba ku ce yafi ba, amma kuka ce karanta Salatul Fati sau ɗaya yana daidai da a sauke Alkur'ani sau 6,000. In kana son ka samu matsayin sauke Salatul Fati sau ɗaya ta hanyar karanta Alkur'ani, sai ka karanta Alkur'ani sau 6,000. Haka yake a cikin Jawahirul Ma'ani. To in ma mutum ya yadda, in bai yadda ba, da tsakanin Salatul Fati a wannan ma'anar da suka faɗa da Alkur'ani, wanne yafi wani kenan? Yanzu idan aka kawo maka yadi, aka ce maka wannan yadi goman sa zai sayi wannan yadin naka, irin wannan yadin naka 10 sau 10, to da wannan yadi 10 da nakan, wanne yafi daraja? To saboda haka, 'yan uwa musulmi, muna kira ga gwamnatin jihar Kano, muna kira ga al'ummar jihar Kano, muna kira ga mutanen Najeriya, wallahi tallahi babu dalilin da zai sa a hana mu karanta hadisan Buhari da Muslim a Najeriya. Wanda duk yake da tuhuma ya kai kuka ga majalisar duniya. Kun fi Buhari san annabi ne? Kun fi Buhari sanin annabi ne? Hidimar da Imam Bukhari yayi wa annabi ko kun yi? Ko yanzu an karanta kuna cewa annabi wai ya ci mutuncin annabi. Shekara nawa ake karanta Sahihul Bukhari a duniya? To muna fata Allah ya ba mu kariya.